Za ka ga wanda suka yi mummunan ƙarshe da malamai suke ambatawa, irin abubuwa da ban mamaki da ban al'ajabi. To azabar kabari gaskiya ce. Dan mutum baya gani, wannan ba shi ke nuna ba a yi ba. Kuma haka ni'imar kabari ita ma gaskiya ce. Allah ta'ala ka ba mu rahama da ni'ima a cikin kaburburanmu. Don haka ake so mutum a yawaita yi mashi addu'a a cikin kabarinsa, domin ba a san wani hali yake ciki ba. Kuma a lokacin ba abin da yake buƙata, duk wani abu da ya mallaka, duk wani matsayi da ya taɓa rikawa, shi yanzu ba ta wannan yake. Kawai abin da yake buƙata, ka ce, "Ya Allah, ka gafarta ma wani, Allah ka yafe ma wani," domin a lokacin duk wannan abun baya amfanin sa ko da daidai da nan zuwa can. Wa fil hadisi, kuma ya tabbata cikin hadisi, anhu sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, idza mata Ibnu adama, idan ɗan adam ya mutu, in qata amaluhu illa min thalathin, to dukkan ayyukansa, dukkan aikinsa ya yanke, za a samu disconnection, ba wani aiki da zai sake shiga cikin littafin record, littafin rahoton ayyukansa, babu, sai fa ɗayan dangin nau'ukan ayyuka guda uku. Min sadaqatin jariyatin, sadaka wadda take mai gudana, sadaqatun jariya. Malamai suna cewa kamar gina makaranta, kamar gina masallaci, kamar gina gidan marayu, a'a, ɗaukar nauyin marayu ɗin, a ba su ilimi, a ba su tarbiyya, a maida su mutane, ɗaukar nauyin al'umma, wasu masu rauni wanda ba za su iya samun tarbiyya ba, ba za su iya samun ilimi ba, sai ka ɗauke su ka kai sponsoring ɗinsu su samu ilimi, su zama mutanen kirki. Duk wannan sadaka ce mai gudana, domin duk sadda suka yi wani abu da aka amfana da shi, to kai ma za ka benefiting na wannan abun da suka aikata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma wani ilimi da ake amfana da shi. Ilimin addini shine gaba da komai, domin dama main assignment da muka zo yi a duniya shine bautar Allah. Asalin abin da ya kawo duniya kenan. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Tare da cewa muna manta babban abin da ya kawo mu duniya, mu yi abin da ba shi ya kawo mu ba. Duk wani struggle da wani hustling da wani kaza da wani duk abin da za mu yi a duniya, to muna yi ne, amma ba shi ne asalin abin da ya kawo mu duniya ba. Abin da ya kawo mu duniya shine bautar Allah. Wancan abin muna yi ne don ya taimaka mana mu iya yin wannan bautar Allah da. To shi yasa ake so mu yi ƙoƙari kar mu karkata gaba ɗaya ga rayuwar duniya, mu manta da abin da muka zo yi. Domin asali ita duniyar ba gidanmu ba ne, gidan aro ne. Ko ba daɗe ko ba jima za mu tafi. Gidanmu na asali shine kabari, shine imma wuta imma aljanna. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Shi yasa wani mutum ya zo ya samu Abu Zarr al-Ghifari, ya kawo mashi ziyara a gidan shi, sai ya ce da shi, ya duba gabas da yamma, kudu da arewa, ya ga gidan nan babu irin kayayyakin home items haka, babu, ba kaza ba kaza. Sai ya ce, "Ya Aba Dharrin, aina mata'ul bait? To wai ina home items ɗinku? Ni ban ga kaza da kaza ba." Sai yake cewa, "Inna lana baitan nuwajjihu ilai." Yace, "Eh, muna da wani gida da za mu yi relocating, akwai wani gida da muke ginawa, can za mu koma." Sai mutumin ya ce, "Ai ma damar kuna nan gidan a zaune, to ai dole dai akwai buƙatar irin ɗan kayayyakin amfani kaza da kaza da kaza." Sai ya ce, "Baka gane ba ne, inna rabbal baiti ko inna sahibal baiti la yad'una fihi." Ya ce mai gidan ne, dama gidan haya ne muke, to koran mu zai, ba zai bar mu a ciki ba, koran mu zai yi. Ma'ana abin da Abu Zar ne yake nufi, duk yadda za mu gina gidan, in dai na duniya ne, to ba za a bar mu ciki ba, koran mu za a yi ta hanyar karɓar rayuwar mu, ko ba daɗe ko ba jima, kuma dole za mu tafi, ba yadda muka iya, ba mu da zabi. Shi ko wancan gidan shine wanda za mu tafi mu zauna illa masha Allah. Allah ka ba mu dacewa. To kuma kun ga yan uwa musulmi, amfanin irin wa'innan ayyuka na sadakatun jariya ko ilimi da ake amfana da shi, yanzu waccan matar ga ta an buɗe kabarinta an ga wuta, kamar yadda shi Dr. Mustapha ya ambata a cikin littafinsa. To kaga inda a ce tana da irin wa'innan ayyukan, to kuma sakamako zai riƙa samunta.
To amma kila sai ya kasance laifukan ne, babu wasu ayyuka da suke shiga a cikin littafin rahoton ayyukanta. Aw waladin salihin yaɗu lahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kuma ɗa na ƙwarai, ɗa na kirki da yake yi masa addu'a. Idan mutum ya rasu, sai Allah ta'ala ya masa gamdakatar, ya mashi katari, ya masa taufiƙi da tawafuki, ya kasance ‘'ya'yansa mutanen kirki ne, suna tunawa da shi su mashi addu'a. To duk sanda suka yi mashi addu'a, wannan addu'ar za ta riske shi, za ta same shi a cikin kabarinsa, kuma ko da ana mashi azaba za a riƙa sauƙaƙa mashi. Domin gashi mun karanta maganar Ibn Qayyim al-Jawziyya cewa da yawa mumini mai zunubi idan yana cikin wanda ake yi ma azaba a cikin kabari, to azabar ana iya ɗan ɗaga mashi daga wani lokaci zuwa wani lokaci saboda addu'ar da ake yi mashi. ‘'Ya'yansa, matansa, ‘'yan uwansa, iyayensa, danginsa da sauransu, to wannan yawan addu'a da suke, sai Allah ta'ala ya riƙa ba wa mala'iku umarni ana ɗaga masa, ana ɗan bashi gab, yana ɗan samun sauƙi. Da haka ‘yan uwa musulmi, wato wa'innan wajaje guda biyar su ne ake buƙatar a yawaita yi wa mamaci addu'a, kamar yadda muka ji su kuma muka karanta su tun daga lokacin mutuwarsa, kaza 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 kaza. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladarsa, wanda muka kuskure, Ubangiji ta'ala ya gafarta mana. Ya Allah, ka tsare mu daga azaba, ka ba mu rahama.